Na'am, kafin dujal din ya zo, yanzu duk ana ta nuna mana alamomi da muke ganin tashin kiyama da fitina. Yanzu wannan waya in ka buɗe wani abin da ake ce da shi TikTok. TikTok cikin musiba da mutane suka fada ciki, abun ba kyau, musamman mata. Babu abu na baɗala da ba a yi. Wannan uwa yake gaya mu, ya ce a satin nan an haska hoton homosexual a fili. Wani ya zo ya nemi ɗan uwansa a haska, a ɗauka a wannan abar, yana yi ana ɗauka. An haska hoton zina mace da namiji yana saduwa da ita a fili a satin nan, kuma dukkansu ba arne ko ɗaya, musulmi ne. Mace za ta yanzu sun fara yin tsirara, 'ya'yan musulmi Hausawa a cikin wannan TikTok ɗin, su kwaɓe kayansu, su fidda mamansu, su cire komai a jikinsu, komai a fili. Kawai ɗan fantan yadi ne za ta sa a gabanta, kuma tana magana, tana shafa gaban, tana taɓawa, tana maka dariya, tana abubuwa. Har mace ta iya fitowa a cikin wannan TikTok ɗin tana bayanin yanda namiji zai sadu da mace ya ji daɗi ta ji daɗi a fili ba ɓoyewa, saboda wulakanci. Har ma yanzu zuwa ake sai a samu mace mai hijabi da niƙabi a TikTok, a sa mata niƙabi ta zo tana magana ta batsa. Ba zan iya muku bayanin maganar ba ne, shine nake saka muku, ba zan iya faɗa ba. Amma duk wani abu na fitsara da baɗala da rashin mutunci, kalmar da hankalinka ba zai iya ɗauka ba, sai ga mace ta zo ta sa. Daman ba mai hijabin ba ne, ba mai niƙabin ba ne, amma an yi ne don cin mutuncin addini, a wulaƙanta masu addini. Alamomi ne na fitina na tashin kiyama. Babu wata gwamnati da za ta hana su, kuma da hotonsu ana ganin suna yawo a gari, wasu ma da lambobin wayoyinsu da sunan nakinsu ma, yanzu wasu ma sanannu ne, an san da su. Maimakon su yi amfani da abun ta hanyar da za su yi alheri, mata su zo su rinka bayanin girke-girke na ƙwarai a cikin TikTok, su koya wa mata girki a minti 2-3, su samu lada, magana ta yadu, su koya mata yaya ake zaman aure mai kyau, yaya mace za ta gyara jikinta ta mijinta ya ji daɗin rayuwa da ita a musulunce. Ba za su yi ba, sai dai su yi wa Yahudawa aiki. In mutum ya ga dama ya yi abin da ya fi haka. Inna rabbaka labil mirsad. Ba iskanci mutum yake gadara da shi ba, ba mutum yana ji ba kina ji da shedanci za ki shiga TikTok ki tsirara, ki bayyana jikinki, ki faɗi kome ba. Ai kin yi kaɗan, ai kin yi kuskure tunda kika bari aka haife ki. Ai tunda haifanki aka yi, ai ƙarya ki ta ƙare. To mutum ya gama duk abin da zai gama, daga ƙarshe kuma Allah hana shi tuba, ya yi mummunan mutuwa. Mutum ya zo ya yaɗa wani abun da a duniya har duniya ta tashin an neme shi za a gani. Ka zo bayan ka tuba 'ya'yanka suna kallon wannan abu. Yanzu wacce za ta fito ta wannan tsiraicin, ta rinka shafa mamanta, tana har fa maman suke cirowa fa tsirara, suna tattabawa, suna ko namiji ya zo yana tabawa, yana rungumar, suna shekewa, suna abubuwa na wato abun ba kyan gani. To ki gama wannan abun kuma sai daga baya ki ce za ki yi aure, kuma ki ce kin tuba, wai kin shiga gidan aure. A ina, kin cuci kanki, kin cuci 'ya'yanki, kin cuci jikokinki da tattaba kunne, kin bar mugun tarihi. So wannan yana daga cikin musibu. Daman annabi ya faɗa mana dujal zai zo mana da waɗannan abubuwa na shaidanci da iskanci, ba abin da ba za a gani ba.